بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo maku daga wannan tasha mai albarka a Alwilaya TV Hausa, inda muke tare da Sheikh Mustapha Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin wannan shiri. To sai dai kafin in isa ga malam kuma in masa barka da isowa, zan yi amfani da wannan dama domin in isar da wato ta'aziyya da kuma jaje wato ga ainihin al'ummar musulmi, musamman kuma mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam, dangane da abin da ya shafi wato shahada ta Imam Hadi alaihi salam, wanda wato a irin wannan lokaci aka shahadantar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta bayyana Imam al-Asr wa Zaman, wanda zai zama ya ɗauki fansa na zalunci da danniya da aka yi wa kakanninsa da kuma wanda ake wa al'ummar musulmi a wannan lokaci, ya kuma cika wannan duniya da adalci. Kamar yadda na bayani cewa dama malam yanzu haka muna tare da shi. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To akramakallah, kamar dai kullum ne muku barka da shigowa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
Madalla. To masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Hanya Madaidaiciya. Hanya Madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri har zuwa ƙarshen sa. Akan makalla, idan na dawo gare ku bayan na yi muku ta'aziyya ta shahadar Imam Hadi alaihi salam, sannan kuma da yake har yanzu da dama abin da ya shafi wato sallar kasaru ita ce kuke mana bayani dangane da abin da ya shafi hukunce hukuncenta, wanda an ɗauko lokaci mai yawa ana gabatarwa, sai dai da yake lokacin namu baya wadatarwa, dole tun da bahasi ne mai faɗi sai ya zama dole ana bin mu bashi, sai kuma in an wato an riski wani zama din sai ya zama an gabatar. To sai dai ban sani ba, da yake abin ya ratsa da wannan munasaba din ta ita shahadar Imam Hadi, ta yi kila ko da nan za ku fara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور، شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر، وملاذ الخائفين في المحشر، صاحب الحوض والمنبر، رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين، النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد، أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke yin shi wannan tsokaci game da abin da ya shafi a sallah ta kasaru a cikin shi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya. So abu na farko da zan fara shine cewa kamar yadda kuka gabatar a cikin muƙaddima ɗinku, shine cewa muna taya al'ummar musulmi na faɗin duniya da shahada ta wato Ali ibn Muhammad Alhadi alaihi salam.
Na'am.
Ya yi shahada ne a 3 ga watan Rajab shekara ta 254 na hijira ta Manzo Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi sanadiyan wato shahadantar da shi wannan imami, wato imami na 10 kenan daga cikin jerin limamai na shirya bayan Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya sanadiyan wato shahadantar da shi shine Al-Mu'taz Wanda suke kira wai da Abu Abdullah. Wannan shine al-Abbasi daga cikin wato halifofi na Abbasiyawa. Shine ya shahadantar da al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam. Al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam mutum ne wanda yake yana da wato abin da ake ce mishi falaloli masu yawan gaske, wanda baki ba zai iya faɗar duk abin da yake yana da shi ba misali. Amma kasantuwar yanzu muna cikin abin da ya shafi wato gaba ce ta shahadan shi wannan wato imami ɗin, shi yasa wa Allah ya zamanto mun ɗan faɗi wani abu ne ko da wato kaɗan ne akai game da shi wato al'imam ɗin alaihi salam.
Na'am.
Ko ba komai, shi wannan imami ɗin imami ne wanda yake mahaifi ga al'imam Hassan al-Askari alaihi salam, shi ake kiran shi da wato Abul Hassan. An gane ko? Yana da 'ya'ya, daga cikinsu akwai shi al'imam Hassan al-Askari alaihi salam, akwai irin su wato Muhammad, akwai irin su Ja'afar, akwai irin kuma su Aliya. An gane ko?
Na'am.
To yana aka mashi laƙabi da cewa misali alhadi, annaqiyu, annajib, almurtada, al'alim, almuttaqi, alfaqih, al'amin.
Na'am.
Wannan duk madha at-tayyib, da sauran gasan al-askari, an-nasih, suna da yawan gaske wato alqab ɗinsa. Amma alkunyansa shine abin da muka faɗa cewa Abul Hasan. Wannan limami na shirya daga cikin wato jerin limamai, babu ko shakka shi wannan halifa ɗin na Abbasiyawa mai suna Al-Mu'taz Al-Abbasi ya yi mishi abin da yake wato bai kamata ba, shine wato ya cutar da shi, ya wato sama a dawo da shi daga garin wato kakansa shine Madina, yasa aka zo da shi har zuwa wato wani gari mai suna Sarra Ra'a, wanda ake yi mishi suna cewa a yau ɗinmu da kenan ake ce mishi da Samira, a garin da yake a ƙasa ta Al-Iraq kenan.
Na'am.
Ya zo a cikin littafi na wala zama to in kawo ko da masdari ɗaya ne ko biyu na yan uwan mu ahli sunna, kamar irin su littafi na Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Idan mutum ya koma cikin shi wannan littafi ɗin, juz'i na 11, shafi na wato 15, ya yi magana akan shi al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam. Yana cewa wa amma Abul Hasan Ali al-Hadi fa huwa ibn Muhammad al-Jawad, shi inji Ibn Kathir.
Na'am.
Yake cewa Ali ibn Muhammad al-Hadi ke cewa ahadul a'imma ne al-isna al-ashara. Yake cewa huwa walidul Hasan ibn Ali al-Askari. Yake cewa wa qad kana abidan zahidan naqalahu al-Mutawakkil ila madha Samira wa aqama biha azyad min 20 sana.
Na'am.
Yake cewa al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam, babu ko shakka cewa shi ake kira da Abul Hasan al-Hadi, shi dan Muhammad ibn Ali ne, wato al-Imam Jawadi kenan. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin limamai na shari'a waɗanda suke su ne guda 12 bayan Manzo Muhammad dan Abdullah, in ji Ibn Kasir a cikin littafin shi na Al-Bidaya wan Nihaya. Wato kaga malami ne wanda yake na yan uwan Ahlus sunna, yake faɗin abin da ya shafi wato fada'il na shi al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam. Yake cewa shi mahaifi ne ga Al-Hasan ibn Ali al-Askari. Yake cewa shi mahaifinsa ne, sannan kuma mutum ne ya kasance wato mai yawan ibada, gashi da zuhudu. Sannan Mutawakkil ya sa an taso da shi daga wato garin kakansa Madina kenan, ya maida shi a Samir har sai da wajen shekara 20 a can ita Samir ɗin akai.
Na'am.
Saboda kenan yana da manya-manyan falaloli masu yawan gaske wanda baki kamar nake cewa ba zai iya faɗin komai da komai ba akan shi wato matsayi na al-Imam Ali ibn Muhammad alaihi salam. Wala alaihi zaman to in faɗi yanda aka nakalto shi ɗin da wanda aka aika zuwa Madinan ya zo da shi zuwa Samir ɗin, sai zaman to na rufe shi bahasi ɗin da abin da ya sawwaka insha Allah. A wannan shi ma na samo shi ne a cikin littafi na wanda yake yan uwan mu Ahlus sunna, idan an koma za a iya gani a cikin shi wannan littafi mai suna wato Nurul Absar, littafi ne sananne na Shabalanji. Idan masu kallon mu Sun san dai musamman a alam ɗin duniya ta wato mazhaba ta al-Imam Malik, in an ce Nurul Absar littafi ne wanda yake sananne.
Haka yake.
Na shi wato Shabalanji yana kawo mana wato ga abin da yake cewa a lokacin da shi al-Mu'taz, wasu kan ce mishi Mu'taz billah, amma ai wannan ya zai zama to Mu'taz billah kuma yana wulaƙanta bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, yana zalunci.
Yana zalunci. Kuma ya rasa waɗanda zai zalunta ma sai Ahlul baiti.
Ka gani ko? To ya zo a cikin shi wannan littafi Malam Jamil na Nurul Absar, shafi na 149, Shabalanji shina cewa ba'atha al-Mutawakkilu al-Abbasi Yahya ibn Harsama, yake cewa li jalbi al-Imam alaihi salam. Yaqulu Yahya: فذهبت إلى المدينة فلما دخلتها ضج أهلها ضجيجا عظيما. Yake cewa ma sami annasu misla khawfan ala aliyin alaihi salam, alaihi salam ni na sakata. Wa qamat ad-dunya ala saqin li'annahu kana muhsinan ilaihim mulaziman lil masjid.
Na'am.
Lam yakun indahu mail ila ad-dunya. Qala Yahya: faj'altu usakkinahum وماذا وأحلف لهم أني لم أؤمر فيه بمكروه وأنه لا بأس ماذا عليه. ثم فتشت منزله فلم أجد إلا مصاحف وأدعية وماذا وكتب العلم فأزم في عيني. إن شي يحيى دان har sama.
Na'am.
Wannan a cikin Nurul Absar ne na Shabalanji na nakalto wannan shi bayani din. Yake cewa Mutawakkil al-Abbasi ya aiki Yahaya dan har sama dan ya je ya taho da Ali ibn Muhammad al-Hadi daga garin kakansa Madina ya kawo shi a Samira. Sai Yahaya yake cewa sai na tafi Madina, fa zahabtu ilal madinati falamma dakhaltuha, lokacin da na shiga ita Madina din da nufin in je kamar abin da ake ce mishi wato kame, kamar abin da ke faruwa a yau duniyar mu ta musulunci.
Haka.
In an tarar da malami na Allah da manzo wanda yake mai waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, sai a samu waɗansu azzalimai su aika, wato me ake cewa, su aika su ce aje a zo da malam wani ɗin nan, wato aje a zo da wani wanda yake mai gaskiya, saboda hukuma tana ganin a matsayin barazana ne gare ta shi wannan malami din misali. To balantana kuma Eh, ahsantum.
Kasantuwar bai karkata gare ta ba.
To balantana kuma imami, an gane ko, jagoran shari'a bayan manzo Muhammad dan Abdullah na 10 kenan. Yake cewa lokacin da shiga cikin Madina, garin Madina kenan, dajja ahaluha dajijan azima, wato sai zamanto abin da ake ce mishi hayaniya da tayar da hankali na su mutanen Madina, suka ce ina su a lambaran ba su wato yarraba da a zo a tafi da al'imam alaihi salam. Wato shigo wanda ya haya yayi ma ita wannan yayi wannan gari din ba su yarda ba.
Sun fahimci abin da ya kawo shi.
Sun fahimci abin da ya kawo sa shine cewa an aiko su da nufi ya tafi da Ali ibn Muhammad Alhadi alaihi salam. Yake cewa ni, in ji shi Yahaya, ban taba jin wato yekuwa ba da tayar da hankali da tashin hankali irin abin da na gani kuma na ji a Madina lokacin da na shigo da nufin in tafi da Ali ibn Muhammad. Yake cewa khawfan ala aliyin, su mutanen Madina ɗin nan duk suna irin wannan wato tayar da me ake cewa a rashin yarda ne akan cewa su ba su yarda da a fita da al-Imam Ali Madha ibn Muhammad alaihi salam, ba su yarda ba kwata kwata, ba su ba da goyon baya ba akai. To kaga wannan yake nuna cewa menene qara'in suke nunawa? Ya nuna cewa ashe yanzu al-imam mutane sukan ji daɗin zama da shi, sannan kuma ya nuna cewa wato yakan yi musu tagomashi a koda yaushe, yakan yi zaman lafiya da su, yakan kula da al'amuran su, yakan bibiye su yau da kullum, yakan kuma shirtar da su zuwa abin da yake shine daidai.
Haka yake.
Yake cewa ai ana nan kawai sai duniya ta tayar ta tashi, irin a ce kamar hankali ya tashi gaba ɗaya na gari ko kuma na duniya da sauransu, saboda a fita da al-Imam Ali alaihi salam, Ali ibn Muhammad kenan. Yake cewa li annahu kana muhsina ilaihim, saboda ya kasance na kyautata musu ma'abuta Madina, wato ma'abuta garin kakansa kenan.
Na'am.
Mulaziman lil masjid, ko da yaushe yana mai ake cewa yana cikin masallaci, an gane ko, yakan je ya sallah, ya jagoranci mutane sallah, kuma su bi shi sallah, kuma ya ga me bukatun su ya biya musu bukatun su akai. Yake cewa lam yakun indahu mala ila duniya. Al-imam wani abu ne wanda yake mu a wajen mu in muka ce mu ina nufin wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait sun san matsayi na al-imam alaihi salam. Amma a nan da muke yin wannan bayan din kasantuwar muna magana da duniya ne waɗanda ba su san irin wato waɗannan bayan Allah din ba muke faɗa. Amma yanzu ɗan shi'a wanda yake mabi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wanda yake da imani da cewa isna ashar su ne a imma, ya san kowane Imam shi na da nashi matsayi, kuma ya san cewa imam babu ko shakka bai karkata akan abin da shafi wato al'amarin duniya ba.
Ina nufin bai karkata ba akan cewa wato duniya ita ce hammunsa, ita ce damuwansa.
Tabbas. Duniya ba ta gabansa.
An gane ko? Daga nan sai Yahaya yake cewa to sai na ga cewa to abin da ya kamata yanzu shine bari in kwantar musu da hankali su mutanen Madina, cewa ina muku mai rantsuwa cewa ni fa ba a umarce ni ba da in zo in aikata abin da yake shine mummuna akan Ali ibn Muhammad Alhadi. Ni abin da aka umarce ni kawai an dai ce in zo in tafi da shi ne kawai, amma ba a ce in zo in cutar da shi ba.
Na'am.
Sai ke cewa amma da na zo ni ma na same shi wato la ba'as alaihi, bai da laifin komai. Amma tun da yanzu sarki shugaba ya ce yanzu in ahsantum.
Umarni aka riga aka bayar.
Kuma wannan yana faruwa hatta da 'yan sandanmu ko sojojin misali, a aiko su zuwa wurin wani malami wanda ke wuri na Allah subhanahu wataala, su akan kansu ba sa so su zo. An gane ko? Amma saboda umarni aka ba su, wala in sun ƙi a ce kai ma dan shi'a ne, dole ya je, amma ya san cewa wannan mutum ba mai laifi ba ne ba.
Haka yake.
Dole dai ya je kawai a ce ya zo da shi.
Ai Allah ya ba mutane hankali, suna aiki da hankali.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira malam Jamilu.
In dai mutum ba zuciyar ta toshe ko ta yi baƙi ƙirin ba saboda zalunci, dole yana fahimtar abubuwa.
Kun gani ko? Eh mana, yake cewa sai na je summa fattashtu manzilahu, na bincika gidansa ban ga komai ba.
Mm.
Yake cewa falam madha falam ajid illa madha masahif aw adiya, ban samu komai ba sai wato littattafai irin kamar alqur'ani da kuma littattafan addu'a, me ake cewa addu'o'i, wa kutub madha wa kutub al-ilm, da littattafai na karantarwa na samu.
Mm.
Yake cewa to a wani lokacin sai Yahaya yake cewa sai ya ƙara mana wato haiba, shi al-Imam Ali alaihi salam, wato Ibn Muhammad kenan al-Hadi alaihi salam, sai ya ƙara wa shi Yahaya dan wato me ake cewa har sama haiba, saboda ya ga cewa to ai menene wannan bawan Allah, mutumin da kaje an ce ka kawo masa gidansa akwai asliha, wato gidan shi an ce akwai makamai, ku je ku binciki gidan.
Mm. Mm.
Haka ma a Samiran da suka yi mishi wannan suka sa yayi shahada ɗin nan, zuwa fa aka yi a gidansa a Samira din, a ƙarshe aka ce akwai mai makamai. Ina imami na aje makamai a gidansa?
Mm. Me zai yi da su?
Aka je cikin tsakiyar dare ma da aka je ba a tarar da komai ba sai irin wato me ake cewa shimfiɗa irin ta mutane wanda suke ba masu jin duniya ba.
Kamar dai a ce buzu ƙila, ko tabarma.
Jazakumullahu khairan, tabarma. Ha gane ko? Sai ita aka samu, sai alqur'anai, sai kuma me ake cewa littafan addu'o'i, sai littafai na ilimi. Wai mutumin da ake cewa shi na da mi asliha, aka je aka tarar da gidan nasa ba komai, shi kaɗai ma ne sai karatun alqur'ani yake yi. Amma saboda shi har yanzu Mu'tazi na ganin cewa wannan zai zama shi barazana a gaba, kawai sai ya sa guba ta yi mi ta sanadiyan shi shahadantar da al-Imam Ali ibn Muhammad al-Hadi alaihi salam.
Mm. Haka ne. Ya subhanallah.
Saboda kenan za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda suka gabaci shi Ali ibn Muhammad al-Hadi haka suka fuskanta na abin da ya shafi wato irin wato gallazawa daga waɗanda suke mahukuntan azzalimai. Haka kuma yanzu shi ma gashi abin da ya fuskanta a zamaninsa, bai samu hutu ba, wato duk da gaskiyansa, duk da amincinsa, duk da yardansa da mutane suke da shi, wato sun yarda da shi a matsayin cewa amini ne, wakilin Allah ne, wakilin manzon Allah ne. Amma su waɗanda suke shaidan ke musu wahayi, kaga suna ganin barazana ne, bari su bi hanyoyin da duk za su iya bi don ganin cewa sun kawo ƙarshen shi wannan wato me ake cewa al-imam din alaihi salam, wanda kuma a hakan suka yi me ake cewa suka kawo wato ƙarshen rayuwansa, wanda babu ko shakka gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai kawo mana abin da ake ce mishi wato intiqami, wato Allah ta'ala zai ɗauka mana fansa akan waɗanda suka yi mishi irin shi wannan kisa wanda yake na gilla, na babu gaira babu dalili babu haƙƙi.
Mm. Insha Allah.
An gane ko?
Mm.
So wannan a taƙaice kenan. Bari in karanta wani magana kwara ɗaya nashi wanda zai amfane mu gabaki ɗaya.
Mhm.
Yana cewa shi al-imam alaihi salam yana cewa annasu fi duniya bil amwal wa bil akhirah bil a'mal. A wani hadisin yake cewa a duniya suqun rabiha fiha qaumun wa khasira madha akharun.
Na'am. Subhanallah.
A wani wurin ya cewa innal alima wal muta'allima sharikani fi rushdi ma'amurani bin nasiha. Hadisi na farko shina cewa annasu fi duniya bil amwal, wato mutane in dai a duniya ne kake so su iya aminta da kai, ko ka ji ka samu sauƙi da su, ko wani abin da ya kama da haka, ko ka samu da abin da kake so, to da dukiya ne.
Mm.
In dai kana da dukiya, wa iyazu billah, ko ƙarya mutum yake, to zai iya samun ake cewa mutane mabiya. Ko da ka zalunci yake, ko da azzalimi ne, in dai yana da abin da iya ba abin da ake ce mishi wato tumfaye baki, ba za a aibata shi ba, to sai ka same shi kamar mutumin kirki, sai ka same shi mutumin kirki ne duk da zaluncin da yake yi.
Mm.
Saboda me? Saboda yana da dukiyar da zai iya rufe bakin mutane akai. Amma a lahira haka ne? Sai yake cewa la, yake cewa fil akhirah bil a'mal.
Mm-mm.
Mutane a lahira kuma su me ake cewa in kana suka gano matsayin mutum wane ne a lahira, to da aiki ne.
ba da dukiya ba.
Na'am.
A lahira can ake gane wato manya-manyan mutane su wane ne. An gane ko? Akan gane su ta hanyar aiki ne, ba ta hanyar mai tarin dukiya ba ko misali wani shugaba ko abin da ya kama da haka. Hadisi na biyu yana cewa duniya kasuwa ce, Malam Jamilu. Yana cewa mutane daga ciki, wasu daga cikin mutane kenan, sun ci riba ita wannan kasuwa din, wasu kuma wa iyaz billah sun yi hasara. An gane ko? Wato rayuwar duniya, ilahi amin.
Allah ya tsare mu.
Kaga wannan hadisan da kaji waɗannan hadisan kasancewa daga wato wanda yake masanan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Haka yake.
A gane ko? Duniya kasuwa ce, wasu daga cikin mutane sun ribaci ita wannan kasuwa din, wasu kuma mutane din la sun yi hasara a wannan kasuwa din.
Sun yi hasara.
In sun je kiyama sai ka tarar da ba su tarar duk wani sakamako mai kyau sai wanda yake mara kyau.
Wal iyaz billah.
Wani hadisi yake cewa innal alima, malami, wal muta'allima, da mai neman sani, ɗalibi kenan ire-iren mu, yana cewa sharikan fi rushd, da malami da mai neman sani wato waɗansu abokan juna ne wanda suke mai suka yi tarayya akan shiryar da mutane. Yake cewa ma'amurani maza bin nasiha, an umarce su da su yi mi da su dinga yin nasiha idan sun samu kansu a cikin al'umma. To kun ji matsayin malamai. Matsayin malamai abin da aka san su da shi shine cewa su dinga wato nasiha, su dinga shirtar da mutane, ba su dinga batar da mutane ba, su dinga kuma sa ana kashe.
Ba su dinga haɗa kai da hukuma ba.
Ahsantum, suna sa ana kashe waɗansu.
suna zaluntar waɗanda ba sa so.
Ahsantum, ana kashe waɗansu al'umma ko kuma suna ba da umarni cewa a kashe wani. A'a, abin da aka san malami da wanda yake ɗalibi shine mutane ne guda biyu masu shiryatar da al'umma. Su ba san su da kuma face nasiha, face su karantar da al'umma da abin da Allah ta'ala ya arzuta suna ilimi da shirya. Malam Jamilu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ko in ce ya arzata mu da ziyaran al-Imamu Ali ibn Muhammad Al-Hadi alaihi salam a nan gidan duniya, ya kuma arzata mu da cetonsa a gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taimaki musulunci da musulmi albarkacin shi wannan bawa waliyi nasa al-Imamu Ali ibn Muhammad Al-Hadi alaihi salam, ya gaggauta wato kuɓutar da duka waɗanda suke wato mu'taqalin, waɗanda suke wato suna gidan kurkuku, waɗanda aka kama.
Ilahi amin. Wanda aka kakkama Ba tare da laifi ba.
Ahsantum. Jazakumullahu khairan. Musamman ma irin wato su malam hafizahullah, Allah ta'ala ya gaggauta fito mana da su albarkacin wannan jagora na shari'a, ya fito mana da iyalansa da ma sauran yan uwa gabaki ɗaya marasa lafiya na duniya gabaki ɗaya, Allah ta'ala ya ba su lafiya albarkacin al-Imamu Ali ibn Muhammad Al-Hadi alaihi salam. Ina ga ya kamata mu ya da zango a nan, kusan ma za mu iya cewa mun ci rabin lokaci na karatunmu.
Amin. Lalle dai kam.
Wala Allah ya zamanto in mun dawo daga shi hutu na rabin lokaci sai zamanto mun shiga a cikin shi wato abin da ya mana saura na bahasin mu na abin da ya shafi sallah ta kasaru.
Sai dai kamar muna da kusan minti 5 yanzu haka.
Da kyau, alhamdulillah Malam Jamil, ahsantum kasiran, bahasi yayi kyau sosai. To tunda muna da minti 5 sai mu fara kenan shiga cikin bahasin mu. Bahasin mu muna magana ne kan abin da ya shafi sallah ta kasaru, Malam Jamilu, idan ba a manta ba.
Haka yake.
Kuma sallah ta kasaru mun yi bayani a baya cewa bahasi ne mai muhimmancin gaske wanda mutane da yawan gaske ba su cika mayar da hankali ba akan shi wannan bahasi. Yana da buƙatar ya zamanto mutane sun mayar da hankali ko ba komai saboda su amfana da abin da ke cikin shi bahasi din na irin misali shari'a me ya musu tanadi akai. Wannan kenan. A zama da ya gabata kamar na fara ɗauko wani bahasi ne kan abin da ya shafi wato waɗanda suke aikinsu shine misali a tafiya, idan ana iya tunawa ko.
Haka yake.
Kusan wannan shine bahasin da muka fara a zaman da ya gabata, cewa mutane suke wato ko da yaushe su aikin su menene?
Cikin tafiya, cikin tafiya yake, aikinsa a tafiya yake.
Matafiya ne. Ahsantum, matafiya ne. To a yau wala Allah zaman to mun dan shiga wani bahasi shi ma na abin da shafi wato ɗalibai na ilimi, kamar ɗalibai na jami'a ko kuma ɗalibai na abin da ya shafi wato hauza al'ilmiya, su kuma menene hukuncin su misali, ko kuma me shari'a ta yi tanadi a kansu.
To anya ko ba za a ɗan yi amfani da wannan dama ba a ɗan ambaci kamar abin da ya shafi kamar wato a taƙaice wancan bayanin da ya gabata?
Na'am. Jazakumullah khairan.
Musamman ma da yake 'yan mintunan namu sai ya zama wannan sabon bahasin kuma.
Mumtaz, ahsantum. A zama da ya gabata a takaicen bayani shine cewa duk mutumin da yake misali mai yawan tafiya ne, sawa'un ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne, ma'ana ma'aikacin gwamnati kenan, ko likita ne, jami'in kiwon lafiya, ko wani mutum wanda yake mai kama da shi, kai ko ma mai aikin kwadago ne, an gane ko, duk mai bayani a zaman da ya gabata cewa duk mutumin da zai dinga misali tashi daga wani gari zuwa Wani gari wanda yake ya ci kilomita misali 41, a bisa fatawan Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, cewa yanzu tun da aikinsa shine tafiya, ko kuma la zai zamantowa wato aikinsa muƙaddima ne akan me ake cewa tafiya, kai muƙaddima ce akan aikinsa.
Haka yake. Aikinsa.
To shine muka ce dinga wato cika sallansa, in ji malamai, in ji fuqaha'u, in ji Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, cewa wannan mutumin me ya kamace shi shine dinga cika sallah. A mun faɗo wasu ahkama cewa misali da zai muƙaddara cewa shi lecturer ne, sai je wancan gari din misali inda yake karantarwa, sai kwana 10 ba tare da misali da ya fita ba zuwa wani gari, an gane ko? Ba tare da ya fita ba, kuma Fitan nan ko da kau ba da nufin shi ɗin ba ne zai fita, wani ne kawai zai fita da shi.
Ya fita ya je wani gari ba. Wato ko da wani abokinsa ne ya ɗauke shi kamar wasa ya ce mu je ka raka ni wajen ɗaurin aure gari kaza.
Ko da wani abokinsa ne zo ya ja sa ya ce mishi zo mu je karke nan kusa da gari kaza misali. Kaga ai shi bai niyyar tafiya ba, amma jansa aka yi.
Haka.
To muka ce wannan tun da yanzu ya fita, an gane ko? To yanzu duk sanda zai mai ake cewa ba zai ce ba yanzu ai na kwana 10 a wannan garin, fitan nan yanzu ta ɓata wannan kwana 10 ɗin akai. An gane ko? Shine muka ce daga nan yanzu me ya kamata yi? Zai cika sallah ne ko ina? Amma zai cika sallah ne. Amma muka ce da bai yi mi ba, da bai fita ba a lokacin da zai dawo garinsa, idan ana iya tunawa wato mahallinsa kenan.
Haka.
Muka ce me zai kamata ya yi tun farko? Shine zai yi mi? Zai
Wato idan a hanya sallah ta ritsa shi zai yi ƙasaru.
Ahsantum, zai ƙasar ne aka yi. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Amma in kuma ya fita me zai yi?
In ko ya riga ya fita yi wannan fita ɗin ko da ba da niyya ba, to yanzu zai cika sallarsa.
Ya fita ko da ba da wato da niyya ba, zai cika sallah ne akai. Kusan zan iya cewa wannan nake iya tunawa a zaman da ya gabata mun dan faɗi irin waɗannan masail ɗin akai. Saboda kenan mutanen da suke yawan tafiya kai da komo, tunda mun fuskanci waɗannan tambayoyi ɗin.
Haka ne. Haka yake.
Masu tafiya misali kamar cewa wani ma yana son kan je Lagos sayan kaya da sauransu, ko kuma aikin su ko da shi tafiya ne, to su me hukuncin su? Hukuncin su shine za su cika sallah ne kuma za su yi azumi idan cikin watan azumi ne misali akai. Tunda shagul ɗin su menene? Shine tafiya.
Ya zama Eh, haka ne.
An gane ko?
Ko kuma muƙaddima ce ta tafiya.
Mun yi bayani a wancan ko kuma muƙaddima na tafiya.
To alhamdulillah, gafarta malam.
Wannan kenan.
To dama daidai yanzu kuma za mu dan ba ku dama ku dan huta, sai mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Na'am. La ba'sa insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah ba da jima ba za mu dawo. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma za mu koma ga malam dangane da wannan bahasi na wato sallar ƙasaru, ko in ce hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wato sallar ƙasaru. Akramakallah, idan na dawo gare ku, kusan kun ce za ku yi magana ne dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na su ɗalibai kenan, waɗanda suke barin gidajen iyayensu domin su tafi neman ilimi.
Na'am.
Na'am.
So shi wannan bahasin da muke so ya zamanto mun faɗa, idan ana iya tunawa a cikin shi irin waɗannan zamamakin a baya mun faɗa cewa a Sayyid Ali Khamenei hafizahullah wa ra'a ya canza wato me ake ce mishi fatawa a irin wannan wuri ɗin. To wannan bahasin ne muke so ya zamanto mun faɗe shi ko da a dunkule ne, tunda ba wani yawa ba ne da shi. An gane ko? Wanda musamman ga ɗalibai da suke yawan karanta littattafan shi a Sayyid ɗin hafizahullah na larabci, to akwai buƙatar ya zamanto sun kiyaye, musamman a irin wajajenmu misali kamar gida kenan.
Na'am.
Kakan samu mutum kan ɗauki risala, ko kuma in ce ba zan ce risala ba, wannan istifta'at na shi Sayyid Ali Khamenei hafizahullah suna karanta wa mutane. To gaskiya al'amari masu irin waɗannan tadrisi ɗin akwai buƙatar zamanto su yi taka tsantsan sosai, su dinga tuntuɓa, tunda akwai ɗalibai a nan kuma akwai malamai, su dinga wato tuntuɓa cewa yaya ake ciki yanzu. Saboda wani lokaci mutum yakan ɗauki littafi bai ma san yaushe aka buga shi ba. Na farko ma bai san wani waje aka buga shi ba. Tunda ko mu yanzu in za mu ce wani abu ya ce misali, tunda mu ma ba wai muna faɗa ba ne a karan kanmu, dole sai mun irtibati da abin da shafi wato daftarinsa, wato inda akwai amintattun mutane, an je ofishinsa, mutanen da suke wakilai nasa sun yarda da cewa wannan fatawan tasa ce, sannan muke faɗa a kai.
Wato an je ofishinsa, an tuntuɓi wakilan da ke zaune a
Amma in suka ce ba haka ba ne, mu ma sai mu kama baki a kai. An gane ko?
Kuma ana samun canji kenan.
Ana samun canji, na'am.
Tunda mafi yawanci kaga akwai Muntakhabul Ahkam wanda yake
Jazakumullahu khairan. Wannan Muntakhabul Ahkam gaskiya wani tsohon littafi ne. Tun ma Muntakhabul Ahkam ai akwai bugu huɗu ma ke da kwai.
Eh, ana yawan buga shi ana Eh.
Sosai. Kuma ba na ɗaya ba ne ba. Akwai wanda aka buga a Bahrain, akwai wanda aka buga a Lubnan, akwai wanda aka buga a Iraq, akwai wanda aka buga a Iran.
Eh.
So kaga wanne akwai bugu na huɗu, akwai bugu na uku.
Kuma ana iya samun bambanci tsakanin
Akwai ma akhta, akwai kurakurai wuri wanda in ka zo karatu kana gani, tunda asalin ai rasailin ta Farisanci ce, yana buƙatar mutum ya fara fahimtar Farisanci da kyau. Su ma ai tarjama ne suka yi.
Suka mai da Larabci.
Eh, tarjama ne suka sai da shi a Larabci. An gane ko? To sai zamanto mutanen mu suka yi amfani da wannan Larabcin, sai su yi ta fassara waɗansu abubuwa wanda yake gaskiya kuma kuskure ne. Da zai iya yiwuwa inda mutum misali ya san yaran na Farisanci, to Farisanci ya kamata ya fara komawa. Shi asalin littafin, asalin wato maganan nasa, fata wanda ya bayar, wa min samma sai zai muƙarana da abin da ke shi littafin nashi na Larabci. In kuma bai da wannan dama tunda bai san yaran ba, to akwai buƙatar ya tabbatar yana da me contact ko kuma abin da ake ce mishi haɗin gwiwa ko masaniya ta musamman daga wakilansa da suke misali a daftaransa, a ofishinsa, cewa littafi mai suna kaza da aka buga gari kaza ko ƙasa kaza da sunan wane, shin kun aminta da shi?
Mhm.
Amintaccen littafi ne a wajen ku ko kuwa shin ya halatta in ci gaba da mi karantar da wannan littafin ko bai halatta ba? In an samu wannan, kaga yanzu ya zama to mi wani abu ne wanda yake zaunanne, akwai aminci.
Mhm.
In an tambayi mutum me suka yi, sai ce a ina dalili, wane mai suna wane shi ya bani ijazan ina iya karanta da shi wannan littafi, ba laifi.
Na'am.
Kenan an samu canji, kana iya tuntuɓa wannan wanda kake ganin cewa ya baka ijaza ɗin akai misali. An gane ko? Amma yanzu da yawa mutane sukan fassara mana waɗansu abubuwan da mukan ji, amma sai dai ka ce mutane to gaskiya ba haka ya kamata ba, tunda ba wai sanin Larabci ba ne zaka yi ba da risala akai. Ina ta faɗi wannan magana na wani lokaci.
Mhm.
Sanin Larabci wasila ne akan ka iya fahimtar fiqihu. Malam Jamilu, ayi haƙuri da wannan magana zan faɗa. Bahasi ne wanda yake ya kawo ni, kuma ina da hassasiya a kansa.
Na'am.
Me yasa nake da hassasiya a kansa? Saboda ahkam ba irin hukunce hukunce ga Ibn Sunna ba, tare da girmamawa ga yan uwan Ahlus Sunna. Hukunce hukunce mu babu kiyasi, yana buƙatan ka sani ne, ba kana ganin ba ne ba. Dole zamanto kana da murshid wanda zai yi maka irshadi, ko kuma ya zamanto kana da masani akan cewa ga yanda abin yake.
Mm.
Ba kawai dan ka je zauƙin Larabci ba sai ka zo ka dinga fassara wato me ake cewa adabiyat, ko in ce kalimatin ɗan Arabiya da sunan abin da ka fahimta a Larabci. Fiqhu istilahi ne, yana da istilahat, yana buƙatan ka san su. Sannan ka zo a risalan amaliyan ka fahimci ta wannan faqihi din me yake magana a nan wurin.
Mm.
Sannan ka iya cewa wane ya ci.
Wato akwai yaren da ake yi wanda mutum ba wai kawai mujarradin larabcinsa ne zai bayyana masa.
Ahsantum, ahsantum. Larabci yusa'id, larabci yusa'id wato yana taimakawa sosai akan a fahimci me ake magana akai. Amma mu abin da muke gana akwai istilahat, dole ne sai ka san su ne zaka iya sanin me ake nufi akai. Yanzu ka ga misali zan kawo maka shuburi. Shuburin nan da ake tabbata, diya mutane sun sha fassara shuburi cikin yan uwa da gida da yan Shi'a, sun sha fassara shuburi da wannan hannun zuwa wannan hannun.
Mm.
Sai mutum ya dinga karanta risala amaliya ko ta sai da ta al-imam ko kuma ta sai da sai ce ai shuburi shine daga wannan hannun wanda yake mai nuni ake cewa ko manuni wannan babban dan yatsa da wannan wanda ya foke da na tsakiya dogon nan, sai su ce mashi shine mai ake cewa shuburi.
Mm, babban yatsa, babban yatsa, da na tsakiya, alwusta.
Alhali wannan kuskure ne, kuskure ne sosai.
Mm.
A gani ko kuma mutum ya zo wajen fassara ihtiyat, gyaran shine za a kama wannan da wannan ne shuburi, wannan da ƙaramin dan yatsa.
To gyaran ya yake kafin a tsallake? Mhm. Wato kowanne na gefe da na gefe,
Ahsantum. Amma da yawa yanzu mun ga suke mutane suna ta fassara shubri shine cewa da wannan littafin da wannan hannun da katon dan yatsa.
da babba da ɗan ƙarami.
Wannan kuskure ne.
Ga wata malam, duk da dai a babin misali kuka kawo nan, yin hakan to akwai wata illa kenan masalan inda mutum zai auna da wannan.
Na'am, na'am, ilal kai ba illa ba ilal. To a yanzu kayi kiyasi kenan akan wannan abin, duk abin da aka samu misali na wannan taki din, kaga yanzu ka ƙara ne kawai akan abin da yake shi ita shari'a bata ƙara ba. Ƙari akan abin da shari'a bata ƙara ba kuma wani abu ne wanda yake mi ka yi ma shari'a hawan ƙawara.
Mm. Wato zai zama ko an yi ƙari ko an yi ragi.
Ahsantum, ɗayan biyu ne.
Mm.
To shi yasa nake cewa irin waɗannan abubuwan yana buƙatar mutum ya zamanto ya sani. An gane ko? Kamar nake cewa mu ma yanzu abin da muke faɗi sai mun tuntuɓa cewa wannan abin haka yake ko ba haka yake ba.
Bayan an koya a wajen malamai sannan kuma za a bi su a ƙara tabbatarwa.
Ahsantum, ahsantum. Amma yanzu lil asaf shadid yanzu kowa faqihi ne, lil asaf kowa faqihi ne.
Ai wani abun da ga malam ya muke fuskanta a wannan lokacin namu, ban sani ba abun ya faru ne tun da can ko kuwa wannan zamanin ne ya zo mana da shi, ya zama na musulunci ba shi da gata, kowa yana magana da yawun musulunci.
Na? So wannan dai kuskure ne. Mu abin da muke cewa al'umma mutum ya kiyaye, al-imamu Jafar as-Sadiq zai maka tambaya a cikin kabarinka, ina ka samo wannan dalili din, ta ina, min aina laka wannan hukuncin?
Mm.
Tana iya baka sani ba ne sai da Allah ya ba da wannan fatawa din. Yaushe ka san wannan? Ya kamata in zaka ba da fatawa ka san asalin littafin, shin yanzu akwai kuskure ko babu. Kamar yadda muka faɗa, kana iya tuntuɓan ofishi, kamar yadda kuce ofishi, ka tuntuɓi ofishin da sunan wanda kake ganin cewa ka sani.
Mm. Musamman da yake Allah ya kawo mu zamanin da ci gaba, mutum zai iya nema da saƙo ta hanyar email sosan gaske.
Ci gaban yanzu na kana iya bugo waya, kana iya aiko da sako, a gani ko? Amma mutum sai a yi mishi tambaya take sai ya ba da hukunci.
Alhali bai sani ba, kawai sai ya ba da hukunci. Wala Allah wannan hukuncin na wani marja'u ne, wala Allah wannan hukuncin ma shi bai mai ake cewa bai ma ba da fatawa akai ba. Ko kuma mutum ya ɗauko fatawan tahrir wasila ya ba da a matsayin fatawan Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, alhali akwai wurare dama da yake ya saba da shi. Ka gane ko?
To sai dai kuma a haka kamar abin yana da tsauri kenan.
Yana da tsauri mana malam. To ai ba aikin kowa ba ne.
Ma'ana tunda babu wani abu da za a yi ruju'i, a ina so in ce kamar ba wani abu da za a yi ruju'i gare shi da wanda yake yin takalidi kamar da shi Sayyid Khamenei zai zama bai da abin da zai ruju'i, bai da wata wani abu, wata madogara tsayayya da zai ruju'i zuwa gare ta.
Na'am. Kamar ahsantum. Eh, kamar me kenan misali? Kamar risala ko kuma istifta'at?
Misali kamar yanzu kamar a ce littafi.
Na'am, akwai littattafai. Shine muka ce ai kaga akwai muntakhab misali.
To ai muntakhab din gashi kun an yi bayanin shi cewa
Yanzu akwai yanzu littafi da ya fito sabo mai suna Mujaz al-Ahkam. Littafi ne yanzu sabo, a cikin shi ya kawo wannan hukunce hukuncen na larabci ne. Bayan shi akwai littattafai na Farisanci wanda suke sababbin fitawa ne, amma da Farisanci ne. Kaga yana buƙatan dole sai mutum ya ji shi yaran. In kuma baya ji to yana buƙatar ya ji ra'ayi me a tarjama. In ma an tarjama din to ya zama to yana tuntuɓan ɗaliban da suke nan sun iya jin yaren, ya dinga nuna musu cewa shin wannan ya kuke ganin fata wannan ta yi daidai da littattafan da kuka karanta na misali na wannan Farisanci din, ko babu ba ta daidai ba, tunda su ba sani ba. Ma'ana kai kana ba da fatawa ne bisa tarjama. An gane ko? Tunda wani ya taɓa mun tambaya akan ihtiyat, wani zai fassara wani ihtiyat wani abu daban, wanda shi kun ba haka sai da alhamdu yake faɗi ba a cikin wannan fatawa din, ba haka yake nufi ba.
Subhanallah.
Kowane littafi yana buƙatan ka fara sanin na asalin shi na yaran da ya yi magana da shi din, tunda ita tarjama duk yanda aka ta sai an samu wani ragowar wani abu. An gane ko?
Haka.
To shi yasa muke magana, ba wai mun ce kada mutane su karantar in ba sani ba. Abinda muke cewa ihtiyat, mutum ya yi taka tsantsan, ya san me zai karantarwa, ya san suwa suka bashi aminci ya karantar misali, ya san a lokacin da iya cewa ya halatta ko bai halatta ba misali, ya san da wani madogara yake da shi da ke cewa ya halatta.
In kuma wani abu ya shige masa duhu to ya bincika.
Ya bincika. Kuma in mutum ya bincika ya gano cewa kuskure faɗa, to kuma lazim ɗinka ne ka dawo ka ce ka yi kuskure. Saboda in ka ba mutane fatawa suka tafi akan abin da yake ba shi ba, kuma baka dawo ka ce musu ba daidai ba ne ba, kuma ko me ake cewa kuskure ne kai, to duk wani alhaki in biyo baya kai zai komawa, saboda kai ka ba da fatawa akai. A sai da bai ba da fatawa akai ba, kai ka zo ka ba da fatawa akai. Saboda kenan muna jan kunne, fiqhu na shi'anci yana buƙatar me ake cewa bai buƙatan wato kiyasi ko ina ganin ko an maka tambaya sai ka tsaka kai tunani ka ce ai kawai hukuncin shi kaza ne. Na'am, babu laifi in ka haddace mas'ala din, ba laifi. In mutum ya haddace mas'ala ne take bisa daidai sai ya ba da amsa aka yi, wannan ba laifi ba ne ba. Amma ka kawai kai me ake cewa kai tunani ka ce kana ganin kaza ne, ba mu da shi a fiqhun shi'anci. Su ma malaman me ake cewa suna gajiya sosai, sukan wato me ake ce mishi, sukan bata lokaci akan su zan malamai sannan suka ba da fatawa akai.
Ikon Allah.
An gane ko? Saboda ni wannan ina faɗin shi saboda ina ta ganin waɗansu ga sunan waɗansu fatoyin kowa sai dinga ba da fatawa.
Akan ci karo da
Eh, a cikin Facebook ne, a WhatsApp ne, sai ka ga waɗansu fatawa har ka kama mutum magana ma sai ka rasa na ya samu wannan. Ba al-Imam Khomeini faɗi wannan ba, ba al-Imam me ake cewa ba, al-Imam Sayyid al-Khamenei faɗi wannan ba, kuma sai ce fatawan Sayyid al-Khamenei ce.
Khamenei.
Ka ce mina aina laka, bai sani ba, kuma ya gaya mutane, kuma shi ma mufti ne, bal faqihi ne. Ana akramakum Allah, me fatawan kaza, sai ba ai kaza ne.
Ya subhanallah.
Wannan kuskure ne. Shi an ci ba mu da wannan hauragiya din, ba mu da wannan karan tsaye din, ba mu da shi.
Kaga ana kamar zai zama kamar ana halakar da mutane kenan.
Eh mana, dole mutum ya zai taka tsantsan. In mutum bai sani kawai shiru, kyalewanka kawai shine alkhairinka. Amma ka yi tafawwa da abin da ke baka sani ba, akwai fa bala'i, akwai fa bala'i. Ka shiga al-Imam Sadiq zai tarika akan cewa me yasa ka ba da fatawa wuri kaza, na ka samu wannan dalilin akai. So wannan ba sai kama na me ake cewa tullabul, me ake cewa hukumar tullab ya kamo.
Eh, haka ne.
Saboda bahasin ina ganin mutane sukan bado wato amsoshi ga sunan malam wanda kai ta mamaki. Ko mu yanzu in muka yi kuskure nan za mu dawo mu ce muku mun yi kuskure, ga abin da muka ji malamai sun faɗa. In mun yi kuskure, in kuma abin da suka faɗa daidai sai mu ce ko to ga abin da suka faɗa cewa yanzu daidai ne. Amma baka sani ba, kai da ba faƙi ba, kai da ba mujtahidi ba, ka dinga ba da fatawa yanda ka ga dama.
Na'am.
Afwan Malam Jamilu.
Al'afu lillah ga wata wannan.
Yana cewa hukuncin ɗalibai yanzu wanda suke 'yan jami'a ne misali, ɗalibai na ilimi ko kuma da suke 'yan jami'a. Me yasa yake cewa ɗalibai 'yan jami'a, me hukuncin su? Ɗaliban jami'a ɗin nan, ɗaliban jami'a wanda suke tafiya misali kamar da gari kaza zuwa wuri kaza su je su yi karatu su dawo, ai kaga 'yan jami'a kenan.
Ƙwarai.
To yake cewa hukuncin su kan abin da shafi sallah ta kasaru, za su yi abin da ake ce mishi menene ihtiyat, za su haɗa ne, za su yi kasaru, za su yi me ake cewa, za su yi kasaru, za su cika sallah.
Za su cika sallah.
Wannan ina so A kiyaye shi da kyau.
Na ga wata malam, ko ni na kasa na ji wani razani a raina.
Ahsantum. Bisa ihtiyati lazimi ya zama to sun yi sun haɗa sallolinsu ne.
To su an ƙara musu, an gwama musu.
Ahsantum. Ɗaliban wa? Ɗaliban jami'a.
To amma kamar yaya?
Za mu ƙara yin bayani yanzu misali.
Mm.
Yake cewa misali, kamar misali mutane suke ko da yaushe tafiyansu, misali duk sati suke tafiya su je wancan garin su ɗauko karatu su dawo, ko kuma duk kullum suke tafiya su je su ɗauko lakca su dawo.
Mhm.
Bisa ihtiyat wanda shi sai da alhamdu muke cewa kawo canjin wannan fatawa din, bisa wannan ihtiyat din shine za su haɗa sallah ne, su yi ƙasaru, su yi abin da ake ce mishi menene?
Su cika sallah.
Su cika sallah. In a lokacin azumi ne, in har suka sha, tunda shan a matsayin shine ƙasar ko, to bayan wucewan azumi za su yi menene kuma?
Mm.
Za su rama wannan azumi ne bisa ihtiyat. Wannan shine fatawan da muke cewa ya faɗi ta, kuma ya kamata mu faɗi ta ga su ɗalibai na jami'a.
Na'am.
Ɗaliban jami'a. Kuma menene sirri? Menene sirrin da ya kawo wannan ne? Ya kawo wannan ne saboda su ɗaliban jami'a wannan karatun in sun yi shi misali ba zai zame musu me ake ce ba shugul ba.
Mhm.
Saɓanin ɗalibai na hauza na ilimi. Ɗalibin hauza mai karatun addini shi kuma shi a nan hukuncinsa zai cika sallah ne.
Mhm.
Kawai zai cika sallah ne. Me yasa? Saboda shugulinsa menene shi? Ko da yaushe tun da ya fara karatun addini shine menene karatun aikinsa kawai karatu na addini. Amma shi wannan ɗan jami'a dan yayi karatu me zai je yi? Sana'a zai je yi.
Mm.
An gane ko? Zai je mi? Sana'a shi da zai da mi? Da kasuwa. Zai iya canza wato aiki. Zai iya canja aiki. Misali yanzu ya karanta misali kimiyya ko ya karanta misali aikin kiwon lafiya. Zai iya ya bar kiwon lafiyan ko in ya samu aiki wani aikin. Ba aikin shi ba na dindindin. Sabanin ɗalibai na ilimi na hauza misali kamar masu karatun addini.
Na'am. Mm.
Tun da suka taso aikin su ko da shi menene? Karantarwa ne, karatu da karantarwa. To su yanzu in suka yi tafiya wanda suke kullum za su je misali wani gari su ɗauko karatu su dawo.
Mm. Ko duk sati.
To su ba za su yi mi ba? Eh, ko da sati ba za su haɗa, ba za su yi a bisa ihtiyati, ba za su yi ba za su haɗa salloli ba, su kawai za su cika sallah ne. Amma ɗaliban jami'a su me kamata su yi bisa ihtiyat?
In dai ɗalibin jami'a ya zama ba zuwa yake ya zauna makarantan dan wani zai iya cewa to ai ni in na tafi wata 3 nake yi ko wata 2.
Jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Idan zai je wata uku ɗinsa kaga shikenan khalas, zai je ta mi, zai cika sallansa ne.
Tunda dama akalla kaga ko da kwana 10 zai yi ya
Ahsantum. Mu yanzu abinda muke magana wanda zai je ya dawo fi kullu usbu, duk sati zai je, ko kuma zai je duk yini ya je ya dawo.
zai zama ƙasa da kwana 10. Mhm.
An gane ko? Shi muke magana akai. Duk yini ya je ya dawo ko duk sati ya je ya dawo. Hukuncinsa bisa ihtiyat a bisa fatawan sai da alhamna hafizahullah shine menene? Ya haɗa salloli guda biyu, ya yi ƙasaru sannan kuma ya yi me?
Ya cika sallah.
Ya cika sallah. Idan cikin azumi ne, in ya sha azumin to bisa ihtiyati bayan wucewan azumin shine menene? Ya rama wannan azumin da ya sha.
To ai na'am, wato ramo bisa ihtiyadi ne.
Bisa ihtiyati.
Tun dama ai a ka'ida in dai mutum lafiyar shi kalau kuma azumi ya hau kansa, to kaga ai zai in bai in wani dalili ya sa bai yi azumin ba dama zai rama.
Na'am. Na'am.
To kenan shi wannan ramuwar shi na wajibi ne wannan, shi kuma wannan ihtiyadi ne.
Ihtiyati na wajibi ne. Ahsantum. Ihtiyati na wajibi ne a nan.
Mm.
Ihtiyati na wajibi ne a nan wurin. Wannan nake so ya zama to na faɗi shi tun yaushe ke cewa ya faɗi wannan hukunci akan ɗalibai na jami'a. Saɓanin ɗalibai na misali na addini. Su ɗaliban addini misali mutum zai tafiya wani gari.
Mm.
Tafiyan da sai zaman kawai ya tafi tabligi ne a matsayin kawai ya je isar da sako na Allah da manzo a cikin al'umma cewa ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah mai yake cewa baya so. In ya je shi me zai yi? In zai je dawo misali, ba zai jami'u sallah mai ake cewa ba zai haɗa salloli ba, zai ƙasar ba da tamam.
Mhm. Ƙasar ba.
Zai kawai sallah, zai cika sallah ne, kuma duk inda zai cika sallah ne. Shi wa ɗaliban addini saboda me yasa? Saboda shi yanzu wannan shugulin sa ne dindindin.
Wato ma damar zai yi wata tafiya ya je ya isar da saƙo, ya yi tabligi.
Da sunan wannan rigan tasu ta addini, kasance shi malami ko da sauransu, to zai cika sallah ne.
Mm.
Daga can wancan gari zai ce in dai duk inda zai aikin shi kenan tabligi, to zai cika sallah ne. Amma muƙaddara ya dawo daga tafiyansa ta tabligi, sai kuma ya shirya wata tafiya amma ba da sunan tabligi ba, shi malamin addini kenan.
Mhm.
To me ya kamata yanzu a nan wurin?
Mm.
Anan kuma sai ya ƙasar a nan.
Zai yi hukuncin matafiya sosai.
Zai hukuncin matafiya ne akai.
Cewa yanzu in zai je ziyara ta zumunci ko ɗaurin aure ko wani abu, to zai in ƙasar ya kama shi a hanya ko a inda ya je, to zai yi ƙasar.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum Malam Jamilu. An gane ko?
Na'am.
Yana da muhimmanci saboda me? Saboda wato ahkam kamar yadda muka sha faɗa cewa ba ƙiyasi ba ne ba.
Mm.
Shi ma yanzu wannan faqihin da ya ba da fatawa akwai adillan da ya dogara da su. Akwai dalil. Kuma yanzu da ke cewa bisa ihtiyati na wajibi, me yasa ke cewa bisa ihtiyati na wajibi? Ai akwai wani ilmul ijmali da yake da shi dan faqihin, wanda wannan ilimin ijmali ya hana sai ya ba da fatawan cewa kawai ƙasar ɗalibin jami'i zai. Ya hana shi ya ba da fatawa sariha akan cewa ɗalibin jami'a me zai cika sallah ne.
Mhm.
Me yasa? Wani dalili ne wanda yake ba zai bai tunkuɗe shi, a dunkule yake.
A dunƙule yake. Mm.
Dole ya zamanto akan wannan ihtiyatin zai ba da fatawa akai. Cewa kenan yanzu saboda mutum ya zamanto ya sauke nauyi ko an yi bara abin da ke shi zimma, to sai zamanto ya cika sallah kuma ya yi kasaru.
Mm. Waki.
Ya cika sallah ya yi kasaru.
Wata mala abin fa yayi tsanani.
Ya yi tsanani sosai mana gafata malam.
Mm. To kaga a nan wajen bisa shawara watakila gara a cewa ɗalibai su ƙoƙari in sun je garin su dinga kwana 10 ko fiye da haka.
Ya yi tsanani. Ahsantum, ahsantum. Da kaje kullun kana me? Kana kullun kana kan hanya.
Mm.
An gane ko? Kullun duk sati mutum yana kan hanya. Wannan fa muna magana ɗaliban jami'a ne. Kada mutum ya kwaba mana me ake cewa mawdu akan 'yan kasuwa ko abin da ya kama da haka. Mun yi bayani akan 'yan kasuwa, mun yi bayani akan wanda ke lecturer, eh, mun yi bayani akan wanda ke misali wazifan shi ko zai je kwana 10 ne kuma kullun zai je dawo ne.
Mm.
Muka ce shi da ma cika sallah zai.
Da kuma wanda ya shafi direba.
Ahsantum. Muna magana akan ɗalibai ne 'yan jami'a wanda ake ce musu me ake cewa students na me ake cewa jami'a.
Mm.
Su muke magana akan su.
Mm.
Shine shi ma ya keɓance musu hukunci da wannan. Kuma nan ne ya samu ya cewa ma ya samu dukkan zaga cewa ba mu san ba wani dalili dogara da shi wato sai da alhamdu hafizahullah zaka cewa sauran maraji'ai su kuma su ba da wannan fatawa din ba kai.
Na'am.
Amma shi sai ya ba da me ake cewa ya ba da wannan fatawan akai.
Ikon Allah.
An gane ko?
Mm. To amma a nan gurin idan misali wani ya ji ba zai iya ba, zai iya tsallakewa ganin cewa ihtiyadi ne ya koma wa wani.
Na'am. A okay, yanzu in ya samu fatawa kenan.
Yawa ya samu fatawa ga wani malam.
In ya samu fatawa ga wani malami, amma sai ya yi ra'ayin a'alam.
Mhm.
Sai ya yi ra'ayin wannan wanda ya ba da fatawa din ya yake a makami na ilimi. Wani irin mutum ne, wato wani irin marja'u ne ke a makamin shi na abin da shafi wato matsayi na ilimi. In akwai wanda shi ne a'alam din yake da wannan fatawa din, sai ya koma masa, kuma koma an fatawan kawai a cikin wannan mas'ala din kawai.
Mm. A cikin wannan hukunci ɗin. Mm.
An gane ko? In an samu wani wanda yake misali bai kai shi din ba, sai aka samu wanda yake ba shi na farko wanda yake a'alam bai da wannan fatawa din.
Mhm.
Sai zama to shi ma bai da fatawa, amma an samu wanda ke bai kai shi ilimi ya ba da fatawa. To yanzu an yi ra'ayin na farkon. Me yasa aka bar na farkon shi? Saboda bai da shi ma fatawa, sai a dawo na ƙasa da shi.
Mm.
An gane ko? Musamman a waɗanda suke sun fahimci abin da ya shafi wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, to fa lalle mutum ya kiyaye fiqhun sa da kyau. Fiqhun nan fa mutum lalle ya san kowace irin mu'amala zai san ya zai kamata ya ta. Ba fa abin ana yin shi ba ne cikin ka. Wannan kama daga saye da sayarwa ne, kama daga ibadan ka ne, kama da abin da shafi wato auratayya ne, me ake ce mishi wato sallolinka ne da kullum ya kamata ka san ya kake yin sallolinka da kyau. Saboda fiqhun mu ba irin kawai fiqhu ne wanda mutum ke da kiyasin da kawai in ya gana ma sai ya saki hukunci, ko in ya gana ma kawai sai aka abin da yake so. Kamar yanzu abin da ke faruwa Malam Jamilu, idan mutum ya samu shukuku a cikin sallah, sai kawai in ya tuno ya kasa gano wannan shakku ne, kawai sai ya koma kabali. Kuma dan shi'a ne. Haka wannan karisa ce wannan.
Subhanallah.
Karisa ce. A ka'ida ka ce ka bar ash'aranci.
Mm.
Ka bar ash'aranci ka dawo a ƙa'idar Ahlul Bait alaihi salam. Amma in ka zo cikin fiqhu tarihi cikin kawai sai ka ce barka kuma me ake cewa fiqhu ne wanda ke na yan uwan Ahlus sunna.
Mm. Na malikiya.
Ba zai yi ba wannan. Ba zai yi ba. Yana da kyau mutum ya kiyaye duk abin da shafi wato me ake cewa, san cewa lazim ne da ya muraja akai. Afuwan malam, na shiga cikin waɗansu hawashi.
Mm.
So wannan kenan. Saboda kenan yana da muhimmancin gaske waɗanda suke da wato irin waɗannan tafe-tafe ɗin na karatu, kamar yadda ku faɗa, in shawara za a ba su sai a ce musu to mutum yana iya zuwa ya yi kwanansa 10 ko fiye da haka misali. An gane ko? In akwai ikon yin haka kenan. In akwai wannan dama ɗin sai mutum ya je ya yi zamansa da ya dinga cika sallolinsa kawai.
Haka ne.
Amma ma damar zai je duk sati ko kuma zai je duk me ake cewa yini, to fa sai ya wannan me ake cewa bisa ihtiyatan nan fa sai ya haɗa sallolin nan guda biyu. An gane ko?
Mm.
To wannan abin da zan faɗa yanzu a cikin bayanin kuma na kawo shi yanzu, inda yake cewa misali mutumin da zai zama to yana tafiya ko da yaushe zai je, misali yana yawan tafiya, akalla in ya je kuma zai mai ake cewa zai kan matsayin wata 3 a wannan garin.
Mhm. Mhm.
Shin shi ya za ya yi misali? Shin shi ma zai cika sallah ne ya yi kasaro, ko kuma muka ce a yanzu ai kaga mun yi bayani akai, shi kawai zai cika sallah ne.
Haka yake.
Tunda zai je me ake cewa? Zai je ya yi me ake cewa? Zai wata 3 ne.
Tunda dama tun a asasi tunda tun a asasi, a asali dama bayani ya riga ya gabata cewa wanda matafiyin da ya isa garin da zai kwana 10, to shi ya fita daga wannan batun ƙasar ɗin nan.
Zai cika sallan sai azumi, ya azumi ne. Jazakumullahu khairan. Na'am. Jazakumullahu khairan. Kuma mun faɗa.
Tun a asali kowane matafiyi ne.
Jazakumullahu khairan. Kuma faɗa cewa ya zamanto mutum duk sanda zai tafiya, da za ka yi tafiya a yau, sai ya zamanto kuma duk cikin kwana 10 za ka iya tafiya sau ɗaya. Duk kwana 10 mutum zai iya me ake cewa? Zai iya tafiya sau nawa?
So ɗaya.
Sau ɗaya. To yanzu wannan mutumin zai zamanto yana cika sallah ne. Zan maimaita.
Ko da akan hanya yake.
Na'am, duk cikin kwana 10 mutum zai zamanto ya yi me? Ya yi tafiya ɗaya. To in dai zamanto duk cikin kwana zai iya me ake cewa tafiya ɗaya, to lazim ya zamanto yanzu me ake cewa duk tafiyan da zai zamanto me? Cika sallah zai yi.
Kaga a wata zai bar garinsa akalla sau uku kenan.
Ahsantum, ahsantum. To zai cika sallah ne.
Shi duk inda za shi zai cika sallah ne.
Zai cika sallah ne, zai cika sallah ne. So yana da muhimmanci sosai a yan uwa ya zamanto suna iya kiyaye wannan shi ihtiyat din. Wannan yadda na faɗa cewa wato ihtiyat ne wanda yake na wajibi. An gane ko?
Haka yake.
Akwai alfatwa bil ihtiyat, akwai kuma al ihtiyatu bil fatwa, wanda ba zan so ya zamanto na tsawaita ba tunda yanzu ina faɗan kawai fatawa ne na abin da ya shafi wato malamai, ba muna karatu ne na abin da ya shafi wato fiqihu ko kuma a aji muke misali.
Ahkam ne.
An gane, ahkam ne wanda kawai muna faɗin fatawan abin da malamai suka faɗi ne akai.
Shi ma kuma an bujiro da shi ne ina fahimta a ƙarƙashin waɗannan, tunda an kawo wannan matsala ɗin ta sallar ƙasaru.
Ahsantum. Eh, ahsantum. Na'am.
Wa illa tunda shi ainihin shirin dama yana magana ne akan muƙarana yake yi sosan gaske.
Na'am. Na'am. Abin da muke cewa yanzu masu irin wannan ɗaliban na jami'a, waɗannan ɗaliban na jami'a da muka ce misali idan mutum misali zai iya tafiya ya watansa 3, to shi kenan shine halli gare shi, ko zai je kwanansa 10 shi kenan halli gare shi. Sai zaman to kawai yanzu ƙasar me ake cewa kawai zai cika sallansa ne. Amma ma dama da ce zai dinga je ya dinga zuwa yana dawowa ɗin nan, to shine muka faɗi wannan hukuncin cewa ga abin da yanzu shi wannan marja'u ɗin yayi mi ya kawo mana fatawa akai, wanda ya kamata kuma mu kiyaye.
Haka yake.
Mun tino gare ni Malam Jamilu.
To aƙalla dai muna da kamar minti 2 haka.
Kawai? To masha Allah, lokacin namu yayi sauran tafiya kenan.
Haka yake.
To na so in yi magana kan abin da ya shafi alwatan. Alwatan. Wato watan shine kaman inda mutum ya taso ko inda aka haife shi.
Wato mutum garinsa kenan.
Garinsa kenan. Kuma zai zama hatta ƙasansa ma ana kan iya ce mishi watan. Ƙasa ma tana iya zamantawa watan. Amma yanzu abin da kuka faɗa shine in muka ce alwatan a nan wurin muna nufin garin da aka haife sa ya taso. Har da akalla ya zama tana da shekara misali nawa, ya zama ya shekara 10 har da akal a cikin wannan gari din. Wannan akan ce mishi misali alwatanu al'asli, wato asalin garin da aka haife sa akai, ko masqat ra'as inda aka haife shi. An gane ko? Yana da nashi ahkam. Wala Allah ya zamanto idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa ya zamanto mun yi bahasi akan wannan. Sannan akwai alwatan wanda yake al-ittikhazi, wato yanzu bayan wataninsa wanda yake na asali, yanzu akwai wani gari da ya riƙa ko da ya ɗauka a matsayin cewa wannan garin zai dinga rayuwa a cikinsa, ko a nan ma yake rayuwa. Ya yi gushi daga garinsu ya koma wancan gari ɗin misali, shi ma da nasa ahkam. Sannan kuma za mu so mu ga cewa menene ma'auni a wajen cewa yanzu wannan watan ne al'asli, sannan kuma meye ma'auni akan cewa wannan watan ne wanda yake al'ittikhazi. Shin akwai ma'auni wani wanda yake ayyananne da zai iya tallafa mana mu iya fahimtar cewa yanzu wannan wataninsa al'ittikhazi ne ko kuwa babu?
Na'am.
Wannan idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba sai zamanto mun yi bayani akan su waɗannan wato bayanai sosai.
An faɗaɗa bayanai.
Sannan kuma wanda suke da tambayoyi ka abin da ya shafi wato wannan sabuwar fatawa ɗin ta abin da ya shafi wato ɗaliban jami'a, to shi ma babu laifi muna iya ba su ɗalibai ko kuma su tambaya amsa gwargwadon abin da shi wato mai fatawa ɗin ya yi mi ya kawo fatawansa a cikin wato littafinsa.
Ya kawo, eh.
Wannan kenan.
Sosan gaske, musamman ma da yake abin yana da ɗan tsauri gaskiya, musamman hukuncin yana da ɗan tsauri sosai.
Wallahi zama tuna wannan. Na'am. Na'am.
To ina ganin akar maka labarai mu ɗan dakatar da ku a daidai nan gurin sai ya zama mun je hutun takaitaccen lokaci.
To la ba'as insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Muna fatan za ku ɗan jirace mu, kuma kamar yadda aka saba idan an dawo zai zama an buɗe muku layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar yin tambayoyi ko kuma ƙarin bayani in ana buƙata. Amma yanzu haka za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da sake dawowa a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya bayan wannan hutu da muka je karo na biyu. Kuma kamar da yadda bayani ya gabata, a daidai wannan lokaci muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar kiran waya ko kuma ta hanyar turo saƙonni. To da yake yanzu akwai saƙonni a gabana, Zan fara da su kafin ya zama mun ji daga gare ku. Akwai Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, kullum dai muna tare da ku game da ilmantarwar da kuke mana. Ina gaishe da Sheikh Muhammad Mustapha Ali, Allah ya ba mu alkhairan da ke wannan wata na Rajab. Naku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, mune wa bakon nan barka da shigowa.
Barka da gajiya.
Yawa, alhamdulillah, da fatan an wuni lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla, ko za mu ji da wa muke tare?
Kuna magana da Musa Umar.
Na'am.
Funtuwa.
To Malam Musa Umar daga Funtuwa, mune muku barka, bismillah.
Daga Funtuwa.
Na'am.
To muna wa malam barka da ƙoƙari.
To muna godiya.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Mun gode sosai.
Amin.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya kawo wannan goron mu.
Ilahi ajib ya Allah.
Amin.
Madalla.
Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai, Malam Musa.
Allah saka da alheri, Malam Musa. To na'am. Akwai kuma sako daga ainihin Malam Ibrahim M Bala. Yake to ga duka alamu muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Na'am. Kana waya ne daga Zamfara.
Na'am, daga Zamfara.
Eh.
Na'am, to bismillah.
To.
Yau ko za a saurare mu ta waya sai ya zama an rage sautin talabijin.
Eh, ina ji ta waya da nake ji, ba ba TV nake ba.
Yawa, to muna jin ka. Akwai tambaya ko kuma wasu bayanai haka da za ku gabatar?
Eh, to tambayoyi ne da guda uku. Da farko dai ina gaida kai kuma ina gaida mai gabatar da shirin.
Na'am.
Kamar Ali.
Na'am.
To muna godiya sosai.
Muna amsawa.
Ya. Allah kamar malam, Allah amsa man tambaya guda uku. Tambaya ta farko dangane da biyayyen na sallah.
Na'am.
Tambaya ta farko.
Eh. Wanda ta shafi haka biyar sallah jami'i ba. Hello?
Na'am. Na'am, bismillah.
Na'am, muna jin ka.
Bismillah malam. Bismillah.
Sallar jam'i.
Sallan jami'i ko kuwa?
Sallar jam'i haka kana in wanda yake da sallar azhar za a biyan mai la'asar jam'i ko mai magariba ko mai isha. Tambaya ta biyu kuma. Idan mutum ne in ka zo ka iska mutum ya samu sallah amma liman ya ci shi, kana iya biye shi jam'i kuma za ka iya biye shi ba?
Ta biyun nan ban ji ta ba sosai.
Ko za a maimaita ko za a maimaita tambaya ta biyun?
Na
Ko za a maimaita tambaya?
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Dangane da mai sallah haka, kamar ka iska mutum ya ji liman ya samu sallah amma liman din ya ci shi ya samu raka'a biyu ne ko uku. To za ka iya biye shi sai da ka zo daga baya kuma za ka iya biye shi sallah jam'i
Aha, za ka iya bin wanda ya samu wanda ya bi jam'i. Na'am. To.
Na'am.
Amma liman shi liman ya sallah ya sallah da sallah ya fice shi daga baya ka zo ka same shi. yana cikin abin da ya rasa za ka iya biye shi ko
Eh, na gane.
Kun gane tambayar?
ba za ka iya biye shi ba?
Eh, na gane haka. Na'am, to sai ta uku.
Jayyid.
Dangane da ƙasar kuma. Kamar yadda wasu ke cewa in dai kana hangen garin da ka bari ba za ka ƙasar ba.
Ƙasar.
To haka ne in dai kana ganin garin da ka bari ba za ka ƙasar ba, to sai in ka yi nisa da gari kamar kilomita nawa ne ya kamata a ce in ka same shi shi ne za ka ƙasar, kuma ba shi ne ba za ka ƙasar ba.
To na'am.
Kun fahimci tambayar ta uku?
Na tambaya, na fahimta.
Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
Allah saka da alheri.
Alhaji Abu ne daga
To Alhaji Abu daga Zamfara, muna godiya sosan gaske.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gaishe da gabatarwa.
Na'am, kamar wato akwai 'yar tangarɗa haka ta akwai tangarɗa daga wato layin naka kenan zan ce, ko kuma watakila network kenan. Muna ba da haƙuri da fatan za a sake nema. Muna saurare daga gare ku. Akramakallah, ban sani ba.
A gurguje in ba mai kira kawai zan ba da amsa ne kai zama to an bar tambayoyin.
A gurguje, lalle dai kam. Duk da ni tambayar shi ta farko ya yi magana jam'i amma ban fahimce ta ba gaskiya.
Na'am.
Ta farkon. Amma ta biyu yana magana ne akan cewa mutum ne ya samu sallar jam'i.
Na'am.
Amma liman ya yi raka'a biyu misali, sai ya zo ya yi biyu shi kuma a bayan liman. To yanzu tun da liman ya sallame shi ya tashi zai karasa biyun shi ko ɗaya daidai da ta kama.
Na'am. Na'am.
To sai wani ya zo kuma ya bi shi sallar jam'i.
A'a, ba zai bin shi sallah ba.
Aha.
In wani ya zo ba zai bin shi sallah ba. Na'am. In wani ya zo ya tara shi ba zai bin shi sallah ba.
Na'am.
Wannan shine amsa a taƙaice.
Aha.
Na'am.
To sai tambaya ta biyu ya akan kamar dai hadda tarakhus yake tambaya.
Na'am.
Sai dai da yake ya faɗa tambayar cewa idan mutum an ce in mutum yana hangen garinsa zai iya yin sallar ƙasaru ko ya abin yake, kusan dai abin da ya bayani kenan.
Na'am. A to ai ita sallan
Cewa yaya yanzu wanda yake matafiyi ne, shin lokacin da zai bar garinsa, shin daidai ina ne ya kamata ya fara yin sallar ƙasaru?
Na'am. Ok, to da yake mun dan sha faɗa a zama da ya gabata cewa akwai wani wuri ake ce mishi wato hadda tarakhus, yana da muhimmanci wala ya zamanto mun dan yi karatu a kansa idan mun samu dama. Shine wato wurin da yake idan ka zo daidai wannan waje din, to in ka waiwaya misali a bayan wato tafiyan ka kenan, ka koma magarin kana kallon garin ka, zaka zai zamanto baka ganin bangwayen shi wannan garin da ka baro naka. A wani fatwa suke mai ake cewa abu na biyu shine zamanto baka jin kiran sallah. Ko kiran sallah ko kuma ya zamanto baka ganin bangwayen wannan gari wanda kake a cikinsa, wanda ka fito daga cikinsa kenan.
Na'am.
Idan ka zo daidai wannan wuri din, to shi ake ce mishi me ake cewa hadda tarakos. Daga nan ma idan sallah ta kama kana yin sallan kasaru. Idan kai ba tafiyan ka me ake cewa ba, ba shugul ɗinka me ake cewa ba, tafiya ba ne akai.
Haka ne.
An gane ko? Amma wala Allah wani ce to me yanzu misali akwai irin abin da ake ce mishi kan loudspeaker ko abin da ya kama da haka.
Loudspeaker.
Sai mu ce kana iya amfani da waɗannan bangwayen gidaje ɗin. Ƙarar loudspeaker yanzu ba shi ba ne a waɗansu marajo ɗin, ba shi ba ne ma'auni akan cewa za ka iya a'a. Yanzu da ke akwai ci gaba, ƙasashen musulmi wasu suka rubuta cewa nan ne hada tarakhus, ko su kafa wani symbol waɗanda suka muhimmanta da addini kenan. Kamar mutane suka damu da addini sukan sa symbol cewa nan ne hadda tarakhus a wajen gari.
A wajen gari. Mutum in yana tafiya zai ga alama ce to daga nan gurin.
Eh, to amma da yake waɗansu ƙasashen suka tarar ba ruwansu da addini, kawai sai dai ka ga mutum ba wani alamin cewa to nan ne ko ba nan ba ne ba, sai ka yi amfani da waɗannan rashin ganin bangwayen garin da ka baro akai. Idan ya zamanto ba ka ganin su, to za ka yi amfani da cewa nan hadda tarakhus ne akai.
Na'am.
Sai zamanto daga nan mutum ya fara mi, in ma sallah ta kama shi daga nan sai zamanto ya yi mi, ya yi sallan su ta, ya yi sallan shi ta abin da ake me ake cewa ta kasaru.
Ta ƙasaru.
Na'am.
Na'am.
Sai tambaya ta nawa?
Eh, dama kusan tambayar shi guda uku, ta farkon ce na ce ban kiyaye abin da ya faɗa ba.
To labas. Ta farkon idan jam'i ne yake magana tsakanin zuhur da al'asr, ya halatta a haɗa su. Tsakanin al'isha da kuma al-maghrib idan yana magana cewa a haɗa su ne, na'am, ya halatta a haɗa su, kuma ba su akan wannan a baya. Na'am.
Wato zai iya haɗa azhar da la'asar.
Na'am, ahsantum.
Zai iya haɗa magariba da isha'i.
Ahsantum. Idan haka yake nufi.
A lokaci guda ya yi su, bayan ya kammala wannan ya tashi ya wannan.
Idan haka yake nufi misali zai iya haɗawa.
Na'am. In kuma kamar kila na so in ji kamar yana nuna cewa wanda yake kamar sallar la'asar kai zaka iya bin shi kai azhar a matsayin jam'i kenan, ko kuma wanda ke isha'i wanda ke magariba zai iya bin sa.
Na'am. Na'am, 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 na'am.
Aha, to da yanzu haka muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, mune muku maraba da shigowa cikin wannan shiri.
Hello, Ibrahim Yambala Tsafe, Zamfara State.
To Malam Ibrahim yan Bala daga Zamfara State, mune muku barka.
Ina yi ma Hujjatul Islam wal Musulmi na barka da zuwa. Allah ta'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi akan wannan ƙoƙari da ake.
Gafarta malam, muna godiya sosai.
Ilahi amin.
Mun gode. Allah ya
Ina da
Malam yana godiya.
saka da alkhairi.
tambayan da nake da shi akan ƙasar ne.
To Allah ya sa mun sani.
Kamar ni ina aiki a wani wuri na sashen asibiti, na kan bar gida in ji kamar ranar irin yau Litinin in dawo ranar Juma'a ko Alhamis.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan inda nake na zo ba na yin kasaru saboda wurin ya zama mani kamar gida. To bisa hanya idan sallah ta same ni ina iya yin ƙasar ko ba zan yi ba?
Na'am.
Na'am.
Da kyau, ba za ka yi kasaro ba.
Hello?
Eh, muna jin tambayar.
Ba za ka yi kasaro ba.
Eh.
Ba za ka yi kasaro ba, za ka cike sallanka ne.
Muna jin ka. Na'am, to muna godiya sosan gaske daga Tsafe. A kan kalla kusan ba dai kun bashi amsa, sai dai ta yiwu ya riga ta katse wayar.
Mun bashi amsa, ai ba wannan. Na'am. Tana yi wani ƙarin bayani, amma mun bashi amsa akan cewa yanzu kamar yau zuwa Monday zuwa Friday ko nan da zuwa Juma'a.
Cewa To a hanyar shi ta dawowa.
A in ya tashi dawowa zai yi mai ake cewa ba ƙasar zai yi ba, zai cike dai sallah ne.
Zai cika sallah.
Ahsantum. Na'am.
To kamar muna da bako yanzu haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Na'am. A yauwa, barka ne, da fata an wuni lafiya.
Magana ne da Malam Ibrahim daga Bauchi.
To Malam Ibrahim daga Bauchi, muna muku maraba.
Malam Ibrahim, barka da zuwa.
Ko za a rage sautin talabijin?
Alo?
Alo, muna jin ka, a rage sautin talabijin.
To na rage.
Yawwa.
Ni na kashe TV da kuna saurara na?
Eh, muna ji, muna ji.
Bismillah, muna ji, bismillah.
Yawa, ni dai tambaya ne akan ƙasar.
Allah ya sa mun sani.
Muna jin ka, Malam Ibrahim.
Kamar akwai adadi na mil ne ko kuma a Idan za ka yi sallar ƙasar nan ne ake sawa kuma wanda mutum zai gane nan ya kamata ya ƙasar, nan ya kamata ya ƙasar ba.
To ga dukkan da yake dai wato maganar taka tana cakuɗewa sosai, ban sani ba matsalar daga network ne ko kuma kila sautin talabijin ɗin ne bai ƙasa sosai ba. Malam Ibrahim, to yanzu haka muna tare da kuma wani bako ɗin. Assalamu alaikum. To shi ma wannan bakon namu mun rasa shi saboda wayar tasu ta katse. Muna godiya sosai kuma muna saurare daga gare ku. A akramakallah shi to yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, alo, salamun alaikum.
Assalamu rahmatullah. Malam Jamil.
Yawa, mune muku maraba, kamar Malam Muhammad Amin.
Eh, Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya.
To masha Allah, Malam Muhammad Al-Amin, mune muku maraba.
To, masha Allah.
Bismillah.
Barka da zuwa Malam Muhammad Al-Amin.
Malam, muna muku fatan alheri malam.
Muna yi muku fatan alkhairi.
Yawa, da fatan kuma kun wuni lafiya.
A isar mana da gaisuwa wajen Shek. Lallai muna fa'idantuwa. Allah ta'ala ya sa manzan Allah ya ansa.
Ilahi amin.
Ilahi ilahi Ajib ya Allah. Ilahi ajib ya Allah.
A kara makallawa a gurguje da Allah, wai muna so ne duk da dai kamar mun ɗan yi jumping ɗin maudu'in, mun wuce gaba sosai. Tambaya muke so da Allah a ɗan ƙara mana haske.
To Allah ya sa mun sani.
Mun ga mabiya mazhaban gidan manzan Allah musamman suna yin tasbiyatul zahara. To muna so malai mana bayani menene tasbiyatul zahara, menene adadin shi, kuma menene fa'idan shi. Ban sani ba ko tambayan ta fito su.
Wato tasbihi ake magana aiko? In na fahimci Malam Muhammad Al-Amin, tasbihu zahara.
Na'am, tasbihin zahara.
To a yanzu haka muna tare da wani bako. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah.
Malam, barka da dare.
Yawa, da fatan an wuni lafiya. To mun rasa shi wannan bakon namu, wayar tasu ta katse.
Na'am.
Ban sani ba. To yanzu haka muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri, da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Alhamdulillah. Ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Masha Allah. To muna gaisuwa ga malam da kuma mai gabatarwa.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
To, masha Allah, muna godiya sosai, gafarta malam.
Fatan kuma Allah ya mai da malam gida lafiya.
Ilahi ajib ya Allah.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
To ana magana da Hussaini Sani.
To Malam Hussaini Sani, mune muku maraba. Akwai tambaya? To muna tare da wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa, salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To ga dukkan alamu wato akwai tangarɗa a inda kake na Yau, alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ko baya jin mu ne?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa.
To ga dukkan alamu shi ma wannan bawan Allah mun rasa shi. Da fatan za a sake nema. Muna godiya sosan gaske.
Na'am, saƙonni in akwai ba tambaya shikenan.
Ga dukkan alamu yanzu haka ana gaya muna tare da wani bako ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, muna muku godiya a karamakum Allah a kwana biyu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To alwalaya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka daraja, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Wato gaskiya karamakallah, kamar wani jabo da kake warke ma zuciyata. Wallahi tallahi irin jawaban da kake muna gamsuwa, musamman yanzu ne matsala ta akan wannan ƙasar na zuwa
Kasuwanni duk sati zan tafi sau uku. Wallahi malam, wannan fatawa da aka yi sai na ji kamar wani ciwo ne wanda lokaci da aka bani magani na sha na warke.
Ikon Allah.
Kuma a karama kalla akwai tabalik da muke zuwa wasu ƙauyuka a nan ya kai matsayin ƙasar, wallahi duk tafiye-tafiyen da muke yi, wallahi a karama kalla ƙasar muke yi. To amma abin da ya bani mamaki da kai maga jawaban nan yanzu sai na ji na gamsu.
Na'am.
Kuma musamman da kake cewa sabbin fatawoyi sun zo, ɗan uwa su hattara da ba da fatawar nan. To gaskiyar magana Allah ta'ala shine kullum zai muku sakamako, don wallahi Allah kun taimake mu.
Ahsantum.
Allah ta'ala ya kara muku lafiya, Allah ya kara ɗaukaka, Allah ta'ala ya fitar mana jagoran mu Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky daga hannun wannan azzaluman hukuma.
Ilahi.
Ilahi amin.
Ilahi.
Ubangiji Allah ta'ala ya ba shi lafiya da shi da iyalinsa.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Sauran yan uwanmu da aka ji masu ciwo dalilin wannan waƙiya suna shan magani a asibiti ko a gida, Allah ta'ala gaggauta ba su lafiya cikin
Ilahi ajib ya Allah.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Kuma Ubangiji Allah an shahada su, mu kuma Allah ta'ala sa ƙarshen mu shahada.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Alwalaya ce bi Ubangiji.
To ga dukkan alamu ainihin wato wayar ta katse. Muna godiya sosan gaske da wannan gudunmawa da aka bayar da kuma waɗannan bayanai. Yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, ko za a buɗe murya muna ji. Na'am, to ga dukkan alamun wato wayar ta katse. Muna godiya sosan gaske. Ban sani ba ko za a ba malam dama ya amsa mana tambayar da ta gabata. To na'am. To ga dukkan alamu ina ganin za a iya ba da dama kila ya zama Akwai wannan da ya tambaya.
Ai ba mu da tambaya ko? Akwai tambaya ne?
Ko da ke kusan kun ba shi amsa kai tsaye.
Na'am. Eh, ai duk banda tambaya yanzu.
Sai dai kuma akwai saƙonni haka, akwai wannan bawan da yake cewa Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali.
Sai dai akwai cikin saƙonni akwai tambaya, to masha Allah.
Muna taya dukkanin al'ummar musulmi duniya juyayin shahadar Imam Ali Alhadi alaihi salam. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ƙaro ilimi da basira, Allah kuma ya ƙara wa jagoran mu sai Zakzaki hafizahullah lafiya. Sai yake cewa sako daga Gambo Buhari Fatimiyya Dutsen Ma. To Malam Gambo, muna godiya sosan gaske kuma muna fatan Allah ya amshi addu'a.
Malam Gambo, muna godiya sosai.
Bayan shi akwai sako da ga wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Shi kuma saƙon ya zo ne daga Malam Ibrahim Yuguda Dogarawa.
To mun gode sosai Malam Ibrahim.
Bayan Malam Ibrahim Yuguda akwai saƙon wannan bawan da yake cewa salam, muna muku gaisuwa da wannan aiki na ilmantar da al'umma addini. Tambaya ta ga malam dangane da ma'aikaci da kan yi tafiyar aiki zuwa wani gari domin mitin ko ɗauko bayanin aiki, amma bijirowa aikin yake yi, shin zai cika sallah ne ko ƙasaru? Na gode, daga Baban Mujahid, Najeriya.
Da kyau.
To kusan shi malam Baban Mujahid ga tambayar da ya gabatar.
Na'am. To. Na'am.
Cewa wani yana aikin amma wani lokaci wani aikin yakan bijiro, kamar za a je mitin ko kuma za a je wasu bayanai za a je.
Na'am. Na'am. Wato ba dai aikin shi ba ne shaksi, misali aikin na idara, wato administration ne ko aikin sa aka yi ko abin da ya kama da haka.
Dangane da ma'aikacin da kan yi tafiyar aiki zuwa wani gari, amma domin mitin ne ko ɗauko bayanin aiki.
Ahsantum, kenan ya zamanto saka shi ne aka yi. Na'am. Na'am. Idan ya zamanto ko da yaushe Bijirwa yake, idan ya zamanto kaman yakan yawan bijirwa din, sannan kuma bai yin kwana 10 misali, yakan bijiro masa duk cikin kwana 10 za a bijiro mashi da wannan, to me ya kamata yanzu sai ya cika sallansa ne.
Kuma abin bijirowa yake. In ya je wajen mitin din zai cika sallah.
In ya je wajen Mutum zai cika sallah ne. Amma in ya zamanto sai ya wajen kwana 10 sha wani abu bai tafiya ba, sannan kuma ya zamanto amma ba ko da shi ke zo mishi ba, lokaci
Kila ma bai fa a cikin wata ko kuma wata 2 ko 3 so ɗaya.
ko ahsantum Sai abin ya zo mishi, to wannan zai yi mi ake cewa zai ƙasar ne akai.
Tunda ba ainihin shine aikin.
Ahsantum. Ba ainihin aikinsa ba ne ba wannan.
Na'am. To ina ganin kamar akwai wannan saƙon da to shi kamar audio ne ya turo ko kuma voice mail, ba zai yi mu iya karantawa ba. Kuma ainihin kusan sakonnin dai da ke a hannunmu kenan ga ban sani ba akwai wani kira da za ku yi, amma akwai wannan bawan da yake cewa ina gaida gidan TV da fatan kuna lafiya, daga Umar Potiskum.
To, Na'am. To masha Allah, muna godiya Malam Umar.
shi gidan TV yake gaishe. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
So kiran mu shine cewa muna yi ma kowa godiya wanda suka yi mana wato mudakhala, mun gode sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Akramakallah, na'am.
Sannan kuma waɗanda ba su sami ba, su ma muna ba su haƙuri, su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma da suke da wasu tambayoyi, to suna iya hayi a tambayoyinsu zuwa wato zama na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu lokaci lafiya, sai zamanto mun yi wato shi mun iya ba da amsa gwargwadon abin da su malamai suka faɗa, ko in ce abin da su fuqaha suka faɗa akai insha Allah.
Na'am.
Kusan dai wannan abin shine zan iya dan karkar magana da shi insha Allah lazim.
Alhamdulillah. Karmakalla, Allah saka da alheri, muna godiya.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, a saboda ƙudurn lokaci a nan ne muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin, sai dai ku tarbe mu a sati mai zuwa. Kafin wannan rana ɗin muke yin bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.